'Yan majalisar Amurka sun buƙaci a ladabtar da Kwankwaso saboda gallazawa Kiristoci a Najeriya. Wasu 'yan majalisar Amurka biyar sun gabatar da ƙudurin doka da ke neman sanya haramcin shiga ƙasar wa shugaban ɗariƙar Kwankwasiyya, wato tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso, da ƙungiyar Miyetti Allah da kuma wasu mutane guda biyu saboda zarginsu da take haƙƙin gudanar da addini da kuma gallazawa Kiristoci a cewarsu. 'Yan majalisun guda biyar, Chris Smith da Riley Moore da Brian Mast da Mario Diaz da kuma Ballard da kuma Bill Huizenga da suka gabatar da ƙudurin bayan gabatar da rahoton kan kwamitin da ke bincike game da zargin kisan Kiristoci a Najeriya da take musu haƙƙi a Najeriya. Idan har aka amince da ƙudurin, to hukumomin Amurka za su sanya mutanen da ke zargi da aikata babban laifi a Najeriya. 'Yan majalisar sun ce Kiristoci 50,000 zuwa 255,000 an kashe su tsakanin shekara ta 2009 zuwa 2025, yayin da gwamnatin Najeriya kuma ta ƙaryata haka. A gefe guda kuma sun ce Shugaba Donald Trump wai ya yi daidai da ɗaukan mataki kan Najeriya ciki ƙasa da damuwar da yake kan kashe Kiristoci a faɗin ƙasar. Ƙarƙashin ƙudurin Sakataren Harkokin Wajen Amurka. Amurka ta ce ta tura dakarunta 200 zuwa Najeriya domin horas da sojojin Najeriya kan matsalar tsaro da ta taɓarɓare a ƙasar. Tuni hukumomin Najeriya suka tabbatar da batun, inda mai magana da yawun shalkwatar tsaron Najeriya, Manjo Janar Samaila Uba, ya tabbatar wa BBC hakan, inda yake cewa muna buƙatar horo na musamman wa sojoji domin taimaka su wajen daƙile hare-hare a Najeriya. Amurka ta turo tawagar sojojin ne da za su taimaka wa ɓangaren horaswa da kula da na'urori domin taimakawa da kuma bayar da shawarwari a wurare daban-daban na Najeriya. Waɗannan sojoji ba za su shiga fagen daga ba, a cewarsa, ba za su fafata ba kai tsaye, a cewarsa. Janar Uba ya ƙara da cewa ba kuma za su je wata jiha da zummar kai hari wa 'yan ta'addan ba, suna nan dai a inda suke suna faɗa musu, suna ba su bayanan sirri da kuma inda 'yan ta'addar ko 'yan bindigar suke ɓoye.